Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon faɗin abin da yake daidai, Allah kuma ya ba mu ikon amfani da abin da muka faɗa idan ya dace da shari'a ta Allah subhanahu wataala. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, shi tsayuwa a wannan wuri wato ana taɓa kowane ɓangare ne na rayuwar musulmi. Muradin guda ɗaya ce, shine kowane musulmi ya zamana ya rayu a matsayinsa na musulmin, ya kuma mutu a matsayinsa na musulmin. Ma'ana ya rayu da imani, ya mutu a matsayinsa na musulmi. Muna ji ana faɗa mana addu'o'i, aka ji ana cewa Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi alal imani wa man tawaffaytahu fa tawaffahu alal islam. Ma'ana Allah, duk wanda ka raya shi a cikin mu, to ka raya shi akan imani. Ribar rayuwar ɗan adam shine rayu yana mai imani, idan ya zo mutuwa kuma ya mutu yana musulmi. Wanda mutuwa a matsayin musulmi mun yi bayani a kanta a zama da yawa, wanda yake shine burin dukkan wani musulmi, ya bar duniya yana musulmi. Har annabawa mun ji duk abin da suka dinga faɗi kenan, Allah ya kashe su suna musulmi. To rayuwa kana mumini mai imani da mutuwa kana musulmi, wato wasu aba ne wanda ba a samun su, dole sai an hau tudu da gangara, hawa da kwari, ramuka da duwatsu da ruwa, ma'ana sai an yi faɗi tashi na rayuwa. Ba za ka zo rayuwa kana zaune kawai ka ce ni gashi nan ina zaune amma ina so in mutu da mu, ina so in rayu a matsayin mumini kuma ina so in mutu a matsayin musulmi, ba tare da kayi wani aiki na zama muminin ko kuma aiki na mutuwa a musuluncin ba. Waɗannan abubuwan duka dole dole sai mutum ya yi, sannan ne mutum yake samun waɗannan abubuwan. To idan kamar yadda muka yi bayani, muka ce shika-shikan musulunci guda biyar ne, wanda satin da ya wuce mun yi bayani har muka ce idan banda guda biyu a ciki waɗanda Allah ya ba da wasu ƙa'idoji na cika su, shine zakka, hajji. Zakka sai kana da dukiya, in ma kana da ita sai ta kai nisabi. Hajji sai Allah ya baka iko, liman sada ilaihi sabila aka ce. Muka ce to idan banda waɗannan guda biyun, to duka sauran dole ne ga kowane musulmi, kuma ba wani musulmin da ke kaiwa wani matakin da za a ce sun faɗi gare shi, in dai ba tsananin rashin lafiya wanda zai hana shi aiwatar da misali azumi ko kuma sallah ba. Shi na azumi wato akwai rashin lafiya da yawa ko akwai wasu abubuwan da yawa da sukan sa an yadda ka ajiye azumi. Qur'ani ya gaya mana wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda bai da lafiya ko yana cikin halin tafiya, to ya kidaya adadin kwanukan da yayi bai yi azumin ba, azumin ya wuce sai ya rama. Amma ita sallah, manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tashi magana akan sallah sai ce mutum sallah ba ta faɗi akan shi matukan yana da hankali, hankalin shi na tare da shi. In dai hankalinka yana tare da kai, za a faɗa ka ji kuma ka san abin da ake nufi. To manzo Allah ya ce sallah ba ta faɗi a kanka ba. Sallah tana faɗi a kanka ne idan hankalinka kwata-kwata ba shi a jikinka, ya gushe. To kaga rashin lafiyar da zai hana mutum ya yi sallah ba ƙaramin rashin lafiya ba ne kenan. Ba ƙaramin rashin lafiya ba ne. Domin malaman fiqh sun gaya mana shi sallah ana so ka yi ta a tsaye, ba sai ka jingina ba. Idan ba za ka iya yi a tsaye ba ka jingina ba, to sai ka yi ta a tsayen ka jingina. Idan ba za ka iya yi a tsaye da tare da kana jingina ba, sai aka ce ka zauna. To in ka zauna ma kada ka jingina. Sai in ba za ka iya yi a zaunen ba ne sai ka jingina sannan aka yadda ka jingina. Idan ba za ka iya yi a zaune a jingina ba, to shine sai aka ce to ka kwanta a ɓangaren ka na dama kai sallah. In ya zama na ɓangaren daman kila nan da yake ciwo ba za ka iya ba, sai aka ce ka kwanta a ɓangaren ka na hagu kai sallah. In ya zama na duka ɓangarori biyun ba za ka iya ba, za ka ce to ka kwanta rigingine kai sallah. In ba za ka iya ba ma kai rubda ciki kai sallah. To sai in ta kai matakin da duk in ma ba za ka iya ba duk a waɗannan, in dai hankalinka yana nan za a ce maka lokacin sallah yayi ka sani. To sai aka ce kai sallan kana ima'i, ma'ana a zuciya. Ka kudurta gashi ka tada kabbaran harama, Ka yi karatu, gashi ka yi ruku'u, gashi ka ɗago, gashi ka yi sujada, gashi ka ɗago, har ka gama sallah, kai sallama. Sai manzo Allah ya ce ita sallah ba ta faɗi akan ɗan adam matukan ɗan adam yana cikin hankalinsa. To na farkon kuma shine imani, kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Komai rashin lafiyanka zaka iya faɗanta, domin Allah ya taimake ka ma ka saba. Wani zaka ji ko wahala yayi, ciwon ya tashi, zaka ji ya ce la ilaha illallah. Kaga kowa zai iya kenan. Zaka ji ya ce la ilaha illallah. To in ka saba da wannan kalmar, dama abin da ake so kenan. Wani ya tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wani aiki ne yafi ga musulmi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tamuta wa lisanuka ratbun min zikrillah. Ana so ka mutu harshen ka yana danye wajen zikirin Allah. Zikirin Allah ya riga ya zama danye a zuciyanka ko a harshen ka, duk lokacin da ka tashi kawai Allah zaka ambata. Waɗannan shika-shikan musuluncin guda biyar mu ɗauka duka mun aiwatar da su. To kar ka ɗauka duk da yake akwai lokacin da wani ya zo ran manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzo Allah, mun faɗin, na ta faɗin hadisi a nan. Ya ce ya Rasulullahi, da gaske ne kai ne ka zo da kalmar tauhidi? Ya ce ni ne. Ya ce ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Ya ce ƙwarai ita ce. Shikenan sai ya ce to idan na faɗa so ɗaya fa na musulunta? Ya ce duk aikin da kai a kafirci ya rushe, ka dawo musulmi, kuma Allah ya rubuta dukkan sauran zunubanka. Sai ce in na faɗa so ɗaya shikenan ba ƙari? Sai ce eh, sai dai kuma ka ƙara ka yawaita faɗinta saboda ta ma'ana na nafila, ka riga ka gama na farillan na wajibi. Sai ya ce la azidu wa la anqus. Idan na faɗi guda ɗayan nan so ɗaya, ya ce to ba zan ƙara ba. Ya ce da gaske kai ne ka zo da sallah? Ya ce ni ne. Guda nawa ne sallolin? Ya ce guda biyar. So nawa a rana? Ya ce so biyar. Da rakawoyinsu da komai? Ya ce eh. Ya ce to idan ne sallolin nan duka sai me? Ya ce sai kuma ka tashi ke na filfili. Ya sake cewa la azidu wa la anqus. Ya ce ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Ma'ana in na yi azahar ba zan yi nafila kafin azahar ba, amma zan yi sallan azahar din. In na yi sallan azahar kuma ba zan yi nafila bayan ta ba. Haka ma la'asar, haka magariba, haka isha, haka asuba. Ya sake tambayar manzo Allah, kai ne ka zo da azumi? Yace eh. Wani wata? Yace Ramadan. Idan ne azumin wata Ramadan sai me? Yace kuma sai azumin tadawi. Ya sake cewa manzo Allah la azidu wala anqus, ba rage ba gari, in ne Ramadan ba zan sake wani azumi ba. Ya sake tambayar manzo Allah, kai ne ka zo da maganar zakka? Yace ni ne. Yace to wannan fitar da zakka na sai me ya rage? Yace to ana buƙatar sadaka kuma kaɗan nake sadaka na tadawi. Ya sake cewa la azidu wala anqus. Yace sai maganar haji, kai ne ka zo da haji? Yace ni ne. Idan aka yi haji so ɗaya, so ɗaya ake yi koko? Yace kai so ɗaya ka sauke faradi. Daga nan kuma sai hajji na tadawi. Ya sake cewa la azidu wala anqus. Yana gama tambayan, yana gama faɗin wannan sai ya tashi kawai ya tafiyan shi. Manzo Allah ya dube shi ya ce sadaqar rajul in sadaqa, aflahar rajul in sadaqa. Yace wallahi mutumin nan idan abin da ya faɗi gaskiya ne ya tsira. In dai zai yi abin ya riƙe, saboda dama ai mun faɗi a wani hadisi kudusi, Allah yana cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai taɓa kusanta gare ni da abin da na fi so fiye da ya aikata abin da na farlanta masa ba. To Allah ya faɗi wannan, idan ka riƙe farillan ka tabbatar ka riƙe su daidai, wallahi sun ishe ka, zaka tsira. Amma sai muka ji Allah yana cewa wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil khair hatta uhibbahu. Idan bawa na bai gushe ba yana neman kusanta da ni da nafilfili na alkhairi, zai kai matukan da zan so shi. Allah zai baka matsayi na masoyansa, zai saka a cikin layin masoyansa. To kaga nafila ne take kai ka ga wannan kenan. To duk idan ka gama wannan, mu ɗauka duk farillan nan ka gama su, sai ka tambayi kanka waɗannan kaɗai sun ishe ni samun tsira a wajen Allah subhanahu wata'ala? Sai mu ce eh, za su iya baka tsira. Amma idan muka yi lura da sauran maganganu, idan muka lura da maganar manzon Allah da ya ce mu wannan aflahar rajul in sadaka, sai mu ce eh, za su baka tsira. To amma akwai wasu haƙoƙin da suke kanka wanda dole sai ka aiwatar da su. Misali, kai mutum ne, dan adam ne, kana da mu'amala. Babu yadda za a yi dan adam ya rayu ba mu'amala. Mu'amalan nan kuma za ka yi ta ya Allah da mutane ƴan uwanka, ya Allah da dabbobi, wani ma har da aljanu duka za ka yi. So waɗannan mu'amalan da za ka yi da sauran halittun Allah suna daga cikin abubuwan da ake lissafa su a cikin ayyukanka waɗanda za su kai ka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Duk waɗannan mu'amalolin, har ma wasu malaman sukan kasa abin kashi biyu ne, sukan ce hanyar tsira a wajen Allah hanya biyu ne. Kawai gyara mu'amalanka tsakaninka da Allah, ka gyara mu'amalanka tsakaninka da halittu bayan Allah, shikenan ka tsira. Wasu malama haka suke kasa hanyar tsira kashi biyu ne: in mu'amalan tsakaninka da Allah ta gyaru, mu'amalanka tsakaninka da halittu ta gyaru, to shikenan. To daga cikin mu'amala tsakaninka da halittu, kowace mu'amala, komai kankantanta, komai girmanta, komai muhimmancinta, komai rashin muhimmancinta, tana da ƙa'idoji da ake so dole sai ka bi wannan ƙa'idojin sannan mu'amalar naka za ta zama ingantacciya. Kuma waɗannan ƙa'idodin ba wani abu ba ne, musulunci ne ya gindaya su, domin Qur'ani ya gaya mana ma farratna fil kitabi min shay'in. Allah ya ce babu abin da babu a Qur'ani, ba mu bar komai ba. Duk abin da ka sani ya ishe ka ishara. Shi musulunci ya zo da komai daki daki, hatta bayan gari in za ka yi sai da musulunci ya koya maka yadda za ka yi. Hatta bayan gida wanda za ka je ka zubar da wani abu ne na kazanta wanda ba ka bukatan shi, to har hakan musulunci bai ce je ka yi yadda ka ga dama ba, sai da musulunci ya gaya maka ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Kai tafiya nan sai da musulunci ya koya maka ga yadda za ka yi tafiya, ga yadda za ka zauna, ga yadda za ka yi magana. Za ka ji musulunci yana gaya maka hatta magana ga yadda za ka yi. Za ka ji manzo Allah yana gaya maka man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ne ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar lahira, to ya zama dai abin da za ka faɗi alkhairi ne. An ba alkhairi ba to ka yi shiru, kawai ka yi shiru. Kuma za ka ji malamai suna faɗi, suna cewa menene, wani yana faɗi yana cewa usika fi nazamil kalami bi khamsatin in kunta lil musi shafi'a mudi'a shafiqa mudi'a la takfulan sababul kalami wa waqtihi wal kaifa wal kam wal makani jami'a. Wani malami yake cewa in dai kai kana jin nasiha, to zan maka nasiha da abu biyar idan za ka yi magana, dukkan lura da waɗannan abubuwan. Kar ka rabkana duk lokacin da za ka yi magana da ɗayan waɗannan biyar ɗin. Kar ka manta dalilin da zai sa za ka yi magana. Ka tabbatar dalilin da ya sa za ka yi magana ya cancanci ya sa ka yi magana. Kuma lokacin da za ka yi magana, lalle wannan lokacin da ya dace da in yi maganan nan. Kar ka yi magana ba a lokacin ta ba, kowace magana tana da lokacin ta. Sannan kuma yaya zan yi magana? Yanayin magana, akwai lokacin da za ana buƙatar ka yi magana da sakin fuska, akwai lokacin da ake buƙatar ka yi magana da tsare gida, akwai lokacin da ya kamata ka yi magana cikin saukar da harshe, sautinka, murya, amin, saukar da murya. Akwai lokacin da ake buƙatar ka ɗaga murya wajen magana. Kowanne da lokacinsa. To shine wal kaifa wal kam. Kuma maganar da za ka yi da yawa ne ko ɗan kaɗan. Akwai wurin da yake buƙatan ka yi magana da yawa, akwai wurin da yake buƙatan ka faɗi magana ɗaya biyu kawai ka tafi, kar ka ƙara. In ka ƙara ɗaya zai iya jawo matsala. To duk ka dinga lura da wannan, ya ya kamata in yi magana. Sannan wani makana, wurin da ya kamata in yi magana, ya kamata a yi magana a wannan wurin, ka lura da wannan. To waɗannan abubuwa guda biyar, ya ce duk maganar da za ka yi ko da ɗan da ka haifa ne, ba ka lura da waɗannan abubuwa biyar. Ko da ɗan da ka haifa za ka yi magana, to ana buƙatar waɗannan abubuwa biyar ɗin ka dinga lura da su. Idan ka lura da waɗannan abubuwan, to za ka yi magana ka tafi ana shauƙin maganar da ka yi kuma ta amfana, kai ma kuma hankalinka zai zama a kwance. To da haka musulunci bai bar komai ba, komai ya sa masa ƙa'ida, kuma sai an bi wannan ƙa'idan ne ake samun natija na wannan abu. To a cikin mu'amala na tsakaninka da halittu bayin Allah, ina so yau za mu ɗauki mu'amala ɗaya mu ɗan fara magana a kanta. In Allah ya sa mun yi to da yawa, amma ba mu yi da yawa ba sai mu bar shi abin da ya samu, falillahi alhamdu. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Magana mafi alkhairi ta ne wanda aka yi ta yar kaɗan kuma ta amfanar. Mu'amalar da nake so yi magana a kai shine wato nema, ko yadda muka saba mu ce kasuwanci. Kasuwanci, alkasbu, nima. Musulunci bai ce musulmi ka zauna kawai Kara zube ba baka komai. Musulunci bai yarda da wannan ba, musulunci bai yarda da zaman banza ba. Wani malami yana cewa la tajlisul mu'addil, kar ka zauna da mai zaman banza wanda bai sana'an komai. Kar ka zauna da shi, domin kullum abin da zuciyarsa take saka mishi ba alkhairi ba ne. Saboda za ta saka mishi ya kamata mallaki wannan gida kaman wannan, kuma bai sana'an komai. Ya kamata in mallaki mota kaman wannan, ya kamata in sa kaya kaman wancan, ya kamata in yi kaza, amma bai da sana'a. To daga baya sai zuciyar ta fara riya mishi yadda zai samu kuɗin wannan ba ta hanyar sana'a ba, sai ga an kama sace-sace da sauransu. To sana'a wata aba ce mai muhimmanci. Sallah, manzo Allah ya gaya mana as-salatu azamul ibadat. Sallah ita ne mafi girma a cikin ibadu. Ita ce mafi girma. To amma duk girman sallan nan, wata rana ma Allah yana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama, yana zargin wasu ƴan kasuwa mutanen Makka, yana gaya wa manzon Allah wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu min hawlik. Ya Rasulullah, kaga waɗannan duk sun ga kasuwa can ta sai su watse su barka. To wannan watsewan daga wurin sallah ne. Allah yana nuna musu sallan yafi kasuwanci. To da Allah ya tsawatar yayi magana akan watsewa a bar sallah a tafi kasuwanci ba abu ne mai kyau ba. Sai kuma can sai ka ji ka san shi al'adan Allah kullum yana kishin mumini. A cikin waɗanda suka watse ɗin nan, ai dama mumine ne, da idan ba mai sallah ba, waye za a ce ya watse a bayan liman ya tafi ya bar liman? Kaga mai sallah ne. To da Allah ya zarge su ya nuna abin da suka yi ba mai kyau ba ne. Daga baya kuma sai ka ji yana faɗi, yana cewa fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Sai Allah ya ce to idan aka idar da sallah, ana cewa an idar da sallah to a watsu a doron ƙasa. Allah ya ce kar kowa ya zauna, ko a masallacin ma. Ya ce ko a masallacin ma ban yadda kowa ya zauna ba. Da zaran an ce an idar da sallah, sai Allah ya ce ku watsu a doron ƙasa wabtagu min fadlillah, ku nemi falala na Allah subhanahu wata'ala. Saboda ita falala na Allah, Qur'ani yana gaya mana, zaka ji yana cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Falalan Allah yana ba da shi ga wanda ya so ne. Sai ka ji ya ce wallahu zul fadlul azim, wato Allah falalan shi mai girma ne. To idan Allah ya ce falalan shi mai girma ne, kai ya za mu kwatanta falalan Allah nan ne? Sai mu kwatanta ta kamar yawan dukiyan Alasawa ko yawan dukiyan Bill Gates wanda ya fi duk duniya kuɗi. To falalan Allah ba ta ninka wannan su ba iyaka. Falalan Allah ta ba za ka kwatanta ta ma da duniya ba, dan mun sha faɗa muka ce Allah yana kiran duniya da abin da ke cikin ta ɗan ƙanƙani ne. Qul mata'ud dunya qalil. Duk wani tarkace da ka gani na duniya, Allah yana kiran shi ɗan ƙanƙani. Duniyan nan gaba ɗaya, idan muka bari duniyan nan gaba ɗaya sai mu kalle ta wani abu ne mai girma. Wallahi wannan duniyar namu a cikin duniyoyi ita ce ƙarama. Kuma akwai duniyoyi duniyoyi sun fi miliyan irin wannan, amma namu ita ce ƙarama fa, wanda muke ganin ta mai yawan nan. To idan Allah ya ce wallahu zul fadlul azim, Allah ma abocin falala ne mai girma, to kar ka ɗauka falalan Allah ma wai kamar yawan duniya ne. A'a, ka ɗauka wani abu ne wanda bai da iyaka. Saboda shi Allah ka san bai da farko bai da ƙarshe. Zantukansa ba su da farko ba su da ƙarshe. Ayyukansa ba su da farko ba su da ƙarshe. Hakan nan kuma falalansa ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Ko in faɗa yadda muka fi sani, arzikin Allah bai da farko bai da ƙarshe. Ya taɓa faɗa mana shi Allah yana cewa ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin. Wai da a ce dukkan halittu tun daga na farko har ƙarshe, da mutane da aljanu, tun daga halittar farko har zuwa wanda za a halitta na ƙarshe, za mu taru a wuri ɗaya. Fasa'alani kullu wahidin mas'alatu, kowanne daga cikinmu yana da buƙata. Allah ya ce na ba ku nan da shekara ɗaya kowa ya zauna ba abin da yake faɗa sai bukatun shi kawai. Ka dinga cewa misali, Allah ka ban kuɗi triliyon so triliyon miliyan, Allah ka ban gida biliyan so biliyan, Allah ka ban motoci triliyon so triliyon, ka ban jiragen sama, jiragen ƙasa, kai kaza, kai kaza.
Kai shekara kana faɗin bukatu, in ka faɗi ne ba ka maimaitawa. Allah ya ce dukkan mu kowa ya faɗi nashi bukatun. Ya ce kuma ni Allah in bai wa kowa abin da ya roƙa. Ya ce wallahi ma na kasa zalika min ma indi shay'un. Ya ce wallahi ba zai rage komai daga abin da ke wurina ba, illa kama yanqusul mihyadu idza dukhila fil bahr. Ya ce sai kaman yadda idan ka ɗauki allura ka je ka tsoma ta a teku, idan ka ɗago, to idan alluran nan ta ragu tekun nan, to ni ma abin da na baku ya rage dukiyar da ke gare ni. Ya rage dukiyar da ke gare ni. So ashe kaga shi kasuwanci shi kanshi wani ibada ne, domin neman falala ne na Allah subhanahu wataala. Kana neman Allah subhanahu wataala ya baka daga falalansa. To amma abin da muka ɗauka, sai muka ɗauka yanzu shi kasuwanci.
Wani wajen wata mata ana yin ya kamar mata sarkin malami ya yi maka magana. Ba ta lafiya, za a yi mata aiki ran Monday, kuma ita ba miji ba mataimaki sai Allah. Shi ne ake so da Allah dan sa yara su dan nemi taimakon taimaka mata.
A wata mata ne mara lafiya, wata ‘yar uwanmu musulma, ba ta da lafiya kuma ba ta da kowa gaskiya. Kuma rashin lafiya ya kai matakin da sai an yi mata operation. Ba ta da kowa, ba ta da komai. To shi ne ake roƙon al'umma da Allah a taimaka. Yawwa, mu dai abin nan da muka saba faɗi, muka ce shi musulmi a wurin musulmi kaman jiki ne guda ɗaya. Idan wannan ɓangaren na jiki ya kama ciwo, sai wani ɓangaren ma ya ɗauka. So da wannan taimakekeniyar ne kuma Qur'ani ya gaya mana ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullah. Mi taimakekeniya akan aikin alkhairi da tsoron Allah. Kar mi taimakekeniya akan ta'addanci da zunubi, kuma mu ji tsoron Allah. Allah ya saka wa masu taimakawa da alkhairi. To kamar yadda na faɗi, wasu kan ɗauki kasuwa wato wani abu ne wanda wayauna shine kasuwanci na. Wayauna shine kasuwanci na. To kasuwanci ibada ne. Ibada ne. Domin Allah ne ya faɗa mana yanzu gashi yana gaya mana. Fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. To tunda Allah ya ce wabtagu min fadlillah, to idan zaka nemi abu a wurin Allah, kai ka san ba za ka je neman wani abu a wurin Allah da niyan za ka yi cuta ba. Ba za ka nemi abu a wurin Allah da niyan yaudara ba. Ba za ka nemi abu a wurin Allah da niyan 419 ba. To ashe kenan kasuwa ka ɗauka zan je ne in fara neman abu a wurin Allah, Allah ya taimake ni ya bani. So abin da za mu fara sawa a zuciya kenan, ita kasuwa wata ibada ne kuma nema ne, neman nan a wurin Allah subhanahu wata'ala. To Allah subhanahu wata'ala ya ce baya ce wa min fadlillahi, sai ya ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah da yawa la'allakum tuflihun, ko ku fara bauta. Abin da wannan yake nufi, malam, a kasuwancinka kar ka manta da Allah ko ɗaya. Duk abin da za ka yi na kasuwanci kada ka manta da Allah, domin a wurin shi kake nema kuma ka san shi ke badawa, ba wanda ya ya baka in ba shi ba. Shi sa Allah ya ce wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa. Idan kuka ambaci Allah da yawa ɗin nan, la'allakum tuflihuna, wallahi za ku rabauta, za ku samu babban rabo. Shine zaka ji a wani hadisi manzo Allah yana fassara wannan wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna ɗin nan, yana cewa wai yana cewa ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shiddati. Idan kana cikin halin yalwa, kana damawa, kana juya kuɗi yadda kake so, to kar ka yadda ka manta fa akwai Allah. Kar ka manta akwai Allah, ka san cewa fa akwai Allah, kar wannan kuɗin ya sa ka manta da Allah. To idan ya zama wannan kuɗin bai sa ka manta da Allah ba, ana kiran sallah, duk kasuwan da kake zaka bari ka je kai sallah. Ana yin kaza, duk abin da ake ciki zaka bari ka je kai sallah. To sai Allah ya ce shi ma ya arifuka fi shiddati. Da ka shiga cikin tsanani sai Allah ya tuna da kai, shi ma sai san da kai ya ce a wannan bai manta da mu lokacin yana halin yalwa. To yanzu ma tun da ya shiga cikin halin tsanani mu ma muna sane da shi, bari mu tallafa masa. Su waɗannan abin su ne mabuɗin kasuwa, su ne tsarakan kasuwa da ake faɗi, tsarakan kasuwa.
Na farko, mataki na farko ya zama fa'iza qudiyatus salatu, sai an idar da sallah. Kar kasuwa ya hana ka yin sallah. Ana idar da sallah to fantashiru fil ard, nufi ko ina, nufi ko ina kana neman kuɗi. Sannan neman kuɗin shine wabtagu, ka nema min fadlillahi, daga falala na Allah. Za mu fita, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Za mu fita, ko kada ka ce a bari in je wuri kaza, ai na ji wuri kaza nan ina ganin ba san halin da kasuwa ke ciki ba, bari in je in yanki wuyansu. Kada ka yaka, ka je da niyyan Allah subhanahu wata'ala ya baka sa'a, ya baka abin da yake halal. Sannan waskurullaha kasiran, ku dinga ambatan Allah da yawa, da Allah kun tuflihuna. Allah ya ce wallahi da kun yaka shikenan za ku rabauta. To wannan Allah yana nuna maka kasuwa ne, kar ka zauna, fita ka je ka nemi kuɗi, fita ka je ka nemi abinci, fita ka je ka nemi abin da za ka yi sutura, fita ka je ka nemi abin da in rashin lafiya ta zo za ka sai magani, fita ka je ka nemi abin da za ka iya taimaka ma wani wanda shi matsayin shi bai kai naka ba. Waɗannan abubuwan su ne abin da za su hana ka zama. Allah subhanahu wataala ya ce kar ka zauna. Sannan har yanzu Allah yana faɗi a cikin sura, a cikin wata sura yana cewa, cikin suratul Arafi Allah yana cewa laqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Allah ya ce ni Allah ne na tabbatar da ku a doron ƙasa, ni ne na ce ku zo doron ƙasa ku zauna. Idan kuka zauna a doron ƙasan nan, ban ce ku zauna haka kawai ba, amma sai na sanya muku hanyoyi na rayuwa. Hanyoyi na rayuwa, ba wanda zai ce tun da ya taso duniya bai san ya zai samu kobo ba, ba wanda zai ce bai sani ba. Ga hanyoyi nan na rayuwa Allah ya ba mu kala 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 kala. In kai wannan za ka samu abinci, in baka iya wannan ba kai wannan za ka samu abinci, in baka iya wannan ba kai wannan za ka samu abinci, in baka iya wannan ba kai wannan, duk ga su nan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu su kala kala. Hanyoyi ne na neman arziki, hanyoyi ne na neman abinci. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, walaqad makkannakum fil ard wajanna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Sai Allah ya ce kuma abun mamaki, ‘yan kaɗan ne daga cikinku za ga suna gode wa Allah. ‘Yan kaɗan ne daga cikinku za ga suna gode wa Allah. Ma'ana nan Allah yana gaya mana, yau idan kai kasuwanci sai ka samu riban ₦1, to ka daga hannu ka gode wa Allah. Allah na gode maka da bayan ka yi ni a raye ka bani wannan hanyar da zan samu wannan ₦1 da da ba ni da ita. Balle ka samu riban ₦100 ko ₦1,000, za ka samu har masu cin riban ₦20,000, 100,000, miliyan 1, miliyoyi da yawa, duka riba ne. To ya za ka samu riban waɗannan abubuwan ka ce ba za ka gode wa Allah ba? Akar mukallahu. Ai kamata ka gode wa Allah, saboda shi Allah subhanahu wataala da ya baka, kana kallo za ga akwai wanda ya fi ka kasuwa tun kafin ka yake kasuwanci, ya san kasuwan ciki da bai, amma bai samu abin da ka samu ba. Kai yau gashi ka zo ka samu. To abin da ya kamata ka fara shine ka gode wa Allah, saboda hadisin manzo Allah yana cewa ashukuru qaidun ni'mati, godiyan Allah shine da baibayin ni'ima. Ka san jakinka kai sa mashi da baibayi to ba zai gudu ba. Haka doki, haka akuya, duk dabban da kai masa da baibayi to ba maganan gudu ko? To idan Allah ya baka ni'ima baka so ta gudu, to yi mata da baibayi. Me da baibayinta? Shine godiya, ka gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum, haka Allah ya faɗi. Wallahi kuna gode mun, wallahi ni kuma zan ƙara muku. To Allah ya ce wannan godiyan da ba ma yi shi yasa yake ragewa. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce idan kuka butulce ba ku gode mun ba, to ni kuma azaba ta mai radadi ne. Nan da Allah ya ce azaba ta mai radadi ne, ba yana nufin lalle azaban wuta ba. A'a, azaban da zai maka a duniya ma mai radadi ne. Yanzu misali, da an san ka kana da jari ya kai nan miliyan 100, sai zamana ba ruwanka da godiyan Allah, kai wa Allah butulci, ya baka jari na wajen miliyan 100 amma baka gode masa ba.
Sai ya ɗan ɗosana maka ‘yar ƙaramin azaban nasu, shine sai ya ƙwace jarin. Sai ka dawo, da kana juya miliyan 100, sai ka dawo baka da miliyan 1 naka. Anya wannan bai shika azaba ba? Manzala da kanshi yana faɗi, ya ce wallahi mutum uku ku tausaya musu. Mutum uku, ya ce wallahi ku tausaya musu. Ya ce na farko azizu ƙaumin zalla, sarki na mutane wanda ya kaskanta, da shi ne sarkin duk garuruwan nan, sai yau aka wayi gari an sauke shi ya zama ba sarki ba. Manzo Allah ya ce wallahi ku ji tausayin sa. Na biyu ya ce wa ghaniyyu qaumin iftaqara, ya ce da mai arzikin gari kawai sai ya zo ya talauci. To wanda yake juya miliyan 100 ya dawo bai da ko miliyan 1, ai kaga ya zama ganiyyu qaumin iftaqara, mawadaci ya talauci. To manzo Allah ya ce wallahi abin tausayi ne, ku tausaya mishi, ku tausaya mishi. Sai na uku manzo Allah ya ce wa alimun bainal juhal, malamin da ke tsakiyar jahilai, ya ce wannan abin tausayi ne ba ɗan kaɗan ba, abin tausayi ne. So yana daga cikin azaban da Allah zai ma wanda bai gode masa. Idan ya baka kuɗi da yawa sai ka ki gode mishi, kana kasuwanci sai ya ɗan janye tallafin da ya baka, sai ka zo baka da komai. To zaman zulmi wani ne sai ka ga wani zuciyar shi ta buga, wani hawan jini ya kama shi, wani wata rana sai ka ji ya faɗi, paralyze ya kama shi da sauransu haka. To shi Allah kuma a ka'idan shi, a ni'ima da rama irin ta Ubangiji, wato idan ya baka abu sai ka yi masa biyayya sai ya ƙwace. To ƙwace wanda ya yi, wai ya jarba ka ne ya gani, shin za ka dawo ka kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala? Idan ka dawo ka kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, to kuma shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya dawo maka da abin nan, kila ma ya ninka maka fiye da yadda ya baka da. Ya ce amma idan ya baka baka gode ba, sai ya ƙwace ya jefa ka cikin kunci, har yanzu baka gode ba, sai ka ji Qur'ani yana faɗi yana cewa fa iza nasu ma zukiru bihi fatana alaihim abwaaba kulli shay'in. Idan ka ki sai Allah ya ce to bari in baka dukiyar mu ga me zaka yi, sai ya buɗo maka duk wani hanyoyi na samu, sai ka ga ni'ima ya zo, daula ya dawo. Allah ya ce har sai sun yanke ƙauna, sun yi farin ciki, suna ganin ba wani abin da zai biyo bayan wannan. Ya ce akhaznahum baktatan fa izahum mublisun. Allah ya ce rana ɗaya kawai sai mu ɗauke ka kaf, ko mu ɗauke ka ko mu ɗauke dukiyar, sai ka koma kawai halakakke, ka halaka. Za ka ji mutum da kanshi yana cewa wannan ai gara mutuwa na ma da wannan. Ko kana tafiya kawai ka ji mutum yana tafiya na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ce mishi lafiya an yi mutuwa ne, ce ba gara mutuwa da wannan ba. In ka dan adam yana cewa gara mutuwa da kaza, to bala'i ta kai bala'i. To Allah subhanahu wataala yana gaya mana a nan, ya aje mu a doron kasa, ya ba mu hanyoyi na cin abinci. Ya ce to amma me yasa godiyar da muke ma Allah dan kaɗan ne? Duk wannan abin da Allah ya mana ya kamata a ce muna gode masa da yawa. Ya kamata a ce muna gode masa da yawa. Sannan Allah ya sake ce mana waje annan nahara ma'asha cikin suratul Nabai. Yace yini fa da na sa muku ne dan ku nemi abin da za ku rayu. Dan ku nemi abin da za ku rayu. Me yasa Allah ya gaya mana haka? Ya yadda da daddare kai alula kai ta nafila tun daga farkon dare har zuwa asuba. Allah yana sa haka. To amma idan yini yayi sai Allah ya ce maka a'a, to idan yini yayi fa, ma'ana gari ya waye, ni ban kallafa maka kai ta bauta mun ba. Ka je ka nemi abin da za a rayu. Ka nemi abin da za ka rayu, ka nemi abin da za ka ci, ka nemi abin da za ka ci da iyalinka, ka nemi abin da za ka yi sutura, ka nemi abin da za ka yi magani rashin lafiya ya zo, ka nemi abin da za ka taimaka ma wuni. Duka ire-iren waɗannan ba zai yiwu ba sai an nema. Sai an nema. Manzo sallallahu alaihi yana gaya mana har yanzu. Yana cewa la an ya'khuza ahadukum hablahu fayatadibu ala zahri khairun min an yazhaba ila rajulin adahu Allahu fadlahu fayas'aluhu adahu an mana'ahu. Yace kowane ɗaya daga cikin mu ka ɗauki igiya ka je daji ka ɗauko itace ka ɗoro a bayanka. Ka ɗoro a bayanka ka zo ka saida ko nawa ne ka kasa ka tsaya kana a zo a sai itace, a zo a sai itace. Komai girmanka, komai matsayinka, komai iliminka, ji manzo Allah.
Ya ce to wallahi kai haka ya fi ka je wajen wanda Allah ya bashi falala. Da muka faɗi falalan ko? Ma'ana wanda Allah ya bashi dukiya. Ya fi ka je wajen wanda Allah ya bashi dukiya ka roƙe shi, ka ce ka taimake ni da kaza. Ko ya baka ko bai baka ba, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, kai wancan ɗin ya fi maka. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai wancan ɗin ya fi maka. Kuma wani hadisin dukkan malaman hadisin sun ruwaito shi. Muttafaqun alaihi ne. Ka ɗauki igiya ka je daji ka ɗauko itace a kanka ka ɗauro itace, ya fi ka je ka roƙi mai arzikin garinku, ko ya baka ko ya hana ka. Manzo Allah ya ce kai hakan ya fi. Na'am. Na'am. Lokacin zafi ya zo, sarkin malamai ya ce a yi roƙo wanda yake da hali. Mun ga akwai masu da mafifici suna yawo. Tunda babu wutan da za mu sha fanka, to da Allah ya ƙoƙari a sayi sadakatul jariya. Duk wanda ya sayi guda ɗaya, matukan yana masallacin, to ana ta rubuta maka lada ko baka a duniya, har sai ya zama na babu ko ɗan ɗis na wannan mafificin, sannan za a daina rubuta maka lada. To dan duk wanda yake da hali, da Allah in ya gama sai da mafificin nan ya saya. In guda ɗaya ne Allah ya baka iko, in guda biyar ne, in guda 10 ne, in ma duk na kanshin zaka sai, ba zai gagara ba. Akwai wanda za su siya, za su iya saya duk na kan mai saidawan ba. A siya da Allah a kawo masallaci fi sabilillahi. Da ma ce Allah zai taimaka an ka sayan ma ba sai an san kai ka siya ba. Ka aiko da shi kawai ka ce gashi a kai masallacin juli bawan Allah. Ka ga abin da Allah zai baka, saboda sadakatu sirri kenan.
Malam, kan wani ya saya ya baka kawo, kana da lada kai ma da baka kawo.
Na da girma sarki ya ce wai idan wani saya ya baka ka kawo, kai da ka kawo kana da lada, kana da lada ƙwarai. Eh, yanzu da mutum daga sahun ƙarshen can, da wani zai daga sahun karke, sai mutum ɗaya ya cire ₦100 sai ba wannan mutum ɗaya na gaban shi, ce gashi ya miƙa can. Wannan ya ba na gaban shi, wannan ya ba na gaban shi, wannan ya ba na gaban shi, har ta iso. To dukkan wanda ta zo ta hannunsa ɗin nan sun samu lada. Kowa ya samu lada. Kuma ba za a tauye ladan wanda ya ba da ba fa. Eh, ba za a tauye ladan wanda ya ba da ba. Dan an taɓa yin haka da wani ya ce an yi son kai. Eh, wani ya mika sadaka, sai wannan ya zai karɓa, sai wannan ma ya karɓa, wannan ya karɓa, sai ya mika, sai aka ce dukkan suna da lada. Sai ya ce a'a, ya za a yi ni da na ba sadaka ce su suna da lada? Aka ce ai suna da shi. Ya ce to gaskiya an yi son kai. Amma aka tambaye shi wane ne ya son kan, ya ce oh, shi dai ya san an yi son kai. To Allah ya sa mu dace. Shi ka'idan abu idan aka ce ba za a tauye naka ba, shi sa hadisi sai ya fayyace. Sai ka ji ya ce la yunqusu min ujuruhum shay'a, ba fa za a tauye komai daga ladanka ba, ladanka na nan. Allah ne zai ɗibo a taskan shi ya ba su. To da haka muna fata Allah subhanahu wataala ya sa a saya da yawa. Wallahi mutane suna cikin wani ne, ana zafi sosai. Tun da na zauna nan ina kallon halin da mutane suke ciki. Ga fankokin dai da a ce dukkan su suna yi za a samu sauƙi. Amma mun ga gashi ko ɗaya wallahi babu ko ƙwaya ɗaya da take yi. To Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa. Sannan kuma manzo Allah yana cewa ma akala ahadun da'aman qattu khairan min an yakula min amal yadihi. Wallahi duk abincin da kake ci a duniya, abinci mafi alkhairi da zaka ci, abinci mafi alkhairi shine wanda kai da kanka ka nemo. Kai ne da kanka kai fafutuka ka je ka nemo. To manzo Allah ya ce wannan abincin shine abinci mafi alkhairi wanda mutum zai ci a duniya. Har ya ba da misali ya ce wa inna nabiyullahi Dawuda ya kulu min amali yadihi, annabin Allah kamar Annabi Dawuda ya ce wallahi aikin hannu yake yi, da haka yake ci abinci. Qur'ani ya gaya mana masana da yake yi, yana cewa wallamna sana'at labusin lakum. Shi makeri ne, kera silke yake yi, silke irin kayan yaƙi nan da ake sawa na ƙarfe, su riguna da su huluna da suwa na karfen nan. To Annabi Dawudu su ya ci ya fara kera su, shi yake kerawa ya sai da ya samu abin da zai ci. Kaga annabin Allah ne wanda zai ga dama ya daga hannu ya ce Allah ka ba ka sa mala'ikan kuɗi kawai ni kullum ya dinga zuwa mun miliyan biyar biyar, da Allah zai amsa fa. To amma ba ita ce a gaban su ba, ba ita ce a gaban su ba. To manzo Allah yana nuna mana wannan wai mu tashi mu nema ne. Shi musulmi ba san shi da zaman banza ba. Kamar yadda na faɗi da zu, zaman banzan shi ke jawo mana yawancin aikata munanan ayyukan da aka hana. Saboda ita rai kullum tana da buri. Manzo Allah yana faɗi a cikin wani hadisi yana cewa shi buri da kuka gani wani falala ne daga Allah ya sako shi a doron ƙasa. Sai ya ce da ba dun buri ba wallahi uwa ba za ta shayar da ɗanta ba.
Ai tana shayar da ne saboda tana burin ya girma ya zama wani abu nan gaba, kila ita ma ya taimaka mata. Haka nan da ba dun buri ba, da mutum ba zai shuka bishiya ba. Da ba dun buri ba, mutum ba zai gina gida ba. So ashe kenan buri da muke da shi a rayuwa wani falala ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu a doron ƙasa mu rayu da shi. Falala ne na Allah subhanahu wata'ala. To zuciya tana da wannan buri, idan ka zauna baka komai, za ta yi maka buri, ina ma da ka mallaki kaza, ina ma da kana da kaza, ina ma da kana da kaza, ina ma da kana da kaza. To gashi baka da hanyar nan neman, kuma ita ba za ta daina ba, tana nan akan ta kullum sai ta nanata maka wannan burin akalla sau miliyan 1. Ka'ida ne kullum. To idan tafiya ta yi tafiya, sai ka ji kai zuciya kuma sai ta fara tunani, wannan abin tunda wane ya mallaka, kai ma za ka iya. Da za ka je gidan wane kai sa'a yana bacci ka saci wani abu a kuɗin shi. Da za ka je gidan wane kai sa'a ko ka bi wane ka bige shi a hanya an sa shi kasuwa ka saci kaza, sai ta ƙawata maka aikin, ta nuna maka aikin mai sauƙi ne ita zuciya. Idan baka yi sa'a ba, sai ka je ranar farko a kama ka, ko ranar farko ka haɗu da ajali, sai ka ga mutum ya mutu. Hadisi manzo Allah yana cewa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai sata duk lokacin da zai sata baya sata a matsayin shi na mumini, sai an zara imani shi yake sata. Haka ma mazinaci in zai zina sai an zara imani yake zina. Daga nan kaga an shiga masifa kenan. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ka tashi ka nema da hannunka. Idan ka zo cin abin da ka nema da hannunka, kai kanka sai ka fi jin daɗin ci. Zaka ga wannan abin fa ni ne na nema, gumi na ne. Sai ga hankalinka ya kwanta, kai kanka ka fi jin daɗi. Sannan kuma har kullum wato neman sana'an nan ko kasuwancin nan, ga mu al'ummar Hausawa muna da wani aibi guda ɗaya wanda kullum shi ke hana mu kasancewa masu sana'a. Aibin nan guda ɗaya shine muna da raina sana'a. Dukkan ƙabilu wallahi ba ƙabila mai raina sana'a kamar Bahaushe. Saboda Bahaushe ne za ga shi ba ɗan kowa ba, shi ba kowa ba, amma ka ji na ce maka Allah ya kiyaye in yi kaza. Allah ya kiyaye. Kana ganin mai yin kazan nan kila ma ba ɗan garin ku ba ne, ya baro garin su ne kila wajen kilomita ɗaruruwa daga garin su zuwa garin ku. Ya bar iyayensa, ya bar iyalansa, sai ya zo garin ku, wannan sana'an yake yi shi ya dogara da ita. Kai da kake garin kana zaune kana zaman banza, shi sai ya zo ya gama rayuwan shi ya samu kuɗi ya koma gida su ji daɗin rayuwa da iyalansa. Kai kuma kana nan girman kai ya hana ka, kana cewa ka wuce kai wannan sana'a. To dole dole sai mun cire wannan a ƙwaƙwalwarmu, a zuciyarmu. Mu sani cewa idan dai ba mu fi ƙarfin mu ji yunwa ba, in dai ba mu fi ƙarfin mu nemi sutura ba, in ba mu fi ƙarfin rashin lafiya ta hau mu ba, to lalle ko ba mu fi ƙarfin kowace sana'a ba. Kowace irin sana'a wallahi ba mu fi ƙarfinta ba. Da haka duk sana'an da muka nema, in za ka nemi sana'a baka da sana'a, ka roki Allah, ya Allah ina son sana'a, Allah duk sana'an da ka san za ka ba ka san, ko kuma Allah ka bani sana'a wadda za ta zama alkhairi gare ni. Ka bar wa Allah zabi, wallahi duk sana'ar da ka ji ta kwanta maka a rai, ko ka ji ita ta tsaya a zuciyanka, kawai ka je ka yi ta kai tsaye, ita Allah ya zaɓar maka. Ita Allah ya zaɓa maka. Mai Ta'limul Muta'allim yana faɗi, yana cewa ana buƙatan hatta malamai su zama masu sana'o'i. Saboda me? In malami yana da sana'a ya fi ƙarfin wani wulaƙanta shi. Ya fi ƙarfin wani wulaƙanta shi. Ka fi ƙarfin a dinga cewa ai ta malam ba ta wuce amin. Ka san aka ce haka, to me kuɗi da ya shiga matsala zai zo wajen malami. Malam gashi gashi a roƙa mun Allah ya ma addu'a kaza kaza kaza, da ya ɗan samu ya ɗan miƙa maka ƴar ₦1,000, ₦5,000, shikenan. Ka je ka mai addu'a Allah ya gyara mishi harkar shi, ci gaba da samun miliyoyi. Kai kuma wannan 1,000 ita ne gwargwadon ikonka, gwargwadon abin da ya kamata ka samu kenan. To amma yau idan aka san malami yana da shi, waye sai tunkaro shi da ƴan sulallan shi ya ce wai zan zo in ba malamin kaza? Mai talim ya ce lizalika kanu yata'allamuna al-khirfata qabla an yata'allamuna al-ilma. Yace wannan dalilin yasa malaman farko sai sun koyi sana'a sannan suke zuwa neman ilimi. Sai sun koyi sana'a. Da haka in kana karatu zaka ji an faɗi malami, sai ka ji an ce shek wane wane, sai ka ji an ce alhalwani. Wai alewa yake sayarwa malami, sana'ar shi sai da alewa.
Sana'ar shi kenan sai da alewa. Wani malamin zaka ji ce sana'ar shi sai da baibayi, da kanshi yake tuka igiyoyi na ɗaura dabbobi, shine sana'arsa. Akwai wani malami, babban malami da aka yi a Kano, zaka ji ana cewa Alƙalan Sawiyu, muna cewa Shehu mai hula. Hula yake saidawa, huluna yake ya ɗinka ya saida, kuma babban malamin da duniya ta san da shi. So duk sun yi sun gama lafiya, ba kai suka ji wani aibi nasu ba. So da haka manzo Allah ya ce kar mu zauna haka kawai. An taɓa tambayan manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ya Rasulullahi, ayyul kasbi adyab? Wai a nema, wani nema ne yafi tsarki? Kamar ka ce ne wai a wata sana'a ne yafi ƙarfi, yafi tsarki wanda zan yi? Sai manzo Allah ya ce amaru rajul bi yadihi wa kullu bai'in mabrur. Abinda mutum zai je ya nemo da hannunsa, kuma da duk wani kasuwanci da ka san ya kuɓuta, duk kasuwancin da ka san ya kuɓuta daga abubuwan da Allah ya hana, ya ce to wannan shine mafi alkhairi, ji manzo sallallahu alaihi wasallam, shine kasuwanci mafi alkhairi. Sayyidina Umar ma yana faɗi a wata rana, yana cewa la yaqudu ahadukum min talabir rizqi wa yaqulu Allahumma arzuqni. Yace kar wani ɗayan ku wallahi ya zauna baya bai da sana'a wai ya daga ya ce Allah ka bani arziki. Kai kenan kullun ka ja wannan, ka ja wannan, kai wannan, kai wannan, kai nafila kaza, kai nafila kaza na neman kuɗi, ba sana'a. A'a, Allah ya saka Maulana Shehu Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wai ka zauna haka kawai ba nema ba noma ka ce kana so kai arziki? A sai da nema ko noma, ko dai nema ko noma, shine ko kai noma ko kai je kai kasuwanci. To da haka ne zaka samu, amma haka kawai a'a ba zai yiwu ba. To manzo Allah ya ce, ai sorry, Sayyidina Umar ya ce kada wani daga cikin ku ya zauna baya sana'a baya kuma ya dinga daga hannu ya ce Allah ka azurta ni, Allahumma arzuquni, Allahumma arzuquni. Ya ce a'a, ai kun san cewa annas sama'a la tumdiru zahaban wala fiddatan. Yace kun taba ganin inda aka ce gashi na an yi ruwan nerori ko daloli daga sama? Yace ita sama ba ta ruwan naira ba ta ruwan dala, amma idan ka nema za ka samu. Falalan Allah tana nan da yawa a ko'ina a doron ƙasa. Da ka nema shi kuma Allah zai baka. Shi Allah jira yake ma ka zo ka nema. Har za ka ji maza Allah yana cewa mallam yad'ullaha yaghdab alayhi. Wai wanda baya roƙon Allah, Allah baya bashi. Roƙon Allah da ake nufi ba kawai ka zauna, kamar ka zauna ne ba ruwanka da makaranta ka dinga cewa Allah ba ni ilimi, ta ina zai baka ilimin to? Ya za ya baka ilimin? Baka nema ba kawai ya baka? Allah ba zai baka ilimin ba. Amma ka tashi ka dage kai ƙoƙari, sai ka ce to Allah ka bani. To daga nan sai Allah ya baka. An ce wata rana wani sahabi ya zo da akuya, ya zo kawai sai ya sake ta, ya ce Allah zai kare min ita. Gari ya waye ya nemi akuya ya rasa, aka yi ciki, aka yi ciki, ba akuya ba labarin ta. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, na aje akuya na ce Allah zai kare, na dogara, an ce mu dogara ga Allah, na dogara ga Allah, Allah ya sake ta. Ya ce a ya ce ai ba aka ake ma Allah ba. Ai qayyad summa tawakkal. Ka kamo akuyanka ka sa ta a ɗaki, a ɗakin ma ka ɗaure ta a turke, sannan ka fito ka tura ƙofar ɗakin ka sa kwaɗo ka kulle, sai ka ce to na bar ma Allah ajiya. Kana tashi da safe za ka samu abinka. Wata rana muna ga wasu ƙarfin Bauchi yana ba mu labari ce wata rana sun je Saudiya da wasu manyan bayan manyan manyan ƙasar nan. Yace suna zaune sai wani daga cikin su, daga cikin manyan ƙasan, sai ya ce bari zan je wani wuri. Sai ya ce musu ga da Allah ga jakana nan kuɗi ne a cikin ku aje mu. Suka ce a gaskiya ba wanda zai aje maka. Sai ya ce to na bar ma Allah. Yace har ya juya sai ga Bauchi ce sai wani ya ce mishi kai Allah zaka bar ma ajiya? Ya ce to ka san shi Allah nan ba ko shi da tausayi, wallahi sai ya ɗauka ya ba barawa kyauta. Shi ka san shi Allah ko shi da tausayi, ya ce wallahi kana tafiya sai ya ɗauka ya ba barawo. Yace da ka ɗauki abinka. So ba a cewa kawai Allah yi kaza ba tare da an nemi wannan kazan ba. A'a. Eh, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, haka Allah ya ce. Sai ka tashi ka jajirce ka hau hanya. Allah ya ce to mu kuma kawai sai mu share maka hanya. Sai kai kana tafiya kawai. So mu sani har yanzu kamar yadda muka faɗi ɗazu, muka ce kasuwanci da nema Mu'amala ne na tsakaninka da 'yan uwanka. Dole akwai abin da ya halatta, akwai abin da ya haramta a ciki. Mun faɗa mun ce musulunci ya sa mishi ka'idoji, kuma dole ne sai ka bi wannan ka'idojin sannan abin da kake nema zai inganta. Zaka ji Qur'ani yana gaya maka wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Tun daga nan ya gaya maka riba haramun ne. Allah ne da kanshi ya faɗa don Qur'ani ya gaya maka riba haramun ne. Kuma riban tun da Allah ya idilaki ya ce riba kawai, bai ce riban ɓangare kaza ko riban ɓangare kaza ko riban ɓangare kaza ba, to dukkan riba a ɓangaren kasuwanci haramun ne. Kuma lokacin da aka faɗi wannan a lokacin su wato zamanin jahiliya, su ribansu sukan yi akan bashi ne. Zan baka bashin 10,000, za ka bani nan da kwana 3, amma yana wuce kwana 3 to sai ka ƙara min ₦1,000. In ya ƙara kwana za ka ƙara min 1,000. Shine imma an ya ƙadiyahu aw yurbiya lahu fiha, ko dai ka biya ni a lokacin da nace za ka biya, ko kuma in ya wuce to za ka ƙara min. To wannan riban haramun ne, haramun ne wannan riban. Su jinkiri ne yake kawo riba, jinkirin biya to ya kawo riba. Ko kuma a ka zo da safe, wani da Allah taimake ni da bashin ₦2,000, ana yin sallan azhar zan baka. To idan ba ka yi sallan azhar baka bani ba, minti ɗaya na karuwa to wani abu ya ƙara kuɗin nan. Duk minti in na ga dama ce, duk minti in na ga dama ce, duk awa sai ka ƙara min wani abu. To wannan riba ne, riba ne. Kuma idan ba mu san menene abin da riba ke kawowa ba, Qur'ani ya sake ba mu labari, yana cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Yamhaqullahu riba, ita riba wato idan aka ce yamhaqu, ma'anan mahaƙu wai shine ka tattara abu, ka tattara shi, ka ƙwace, ka shafe komai ya zama ba ko ɗan ɗis a wuri. Shine kayi ma abun mahaƙu kenan. To yamhaqullahu riba, duk dukiyar da ya zama na riba ne, to Allah yakan mutsutsuke ta ne, ya mutsutsuke ta, tafi da ita a neme ta a rasa. Kuma Allah ne ya faɗi wannan fa, ba wai manzo Allah ne ma ya faɗa balle ka ce kila da'ifi ne wannan hadisin. Sai amma abin da ya zama ba riba ba ne, to shi kuma Allah yana ƙara albarkansa ne. Su da haka ƴan uwa mu tsaya tsayin daka, mu nema ma kanmu hanyoyi na samu, hanyar kasuwanci da ko in ce sana'o'i, sannan kuma mu nema a wurin Allah, kuma mu ji tsoron Allah, duk abin da yake ba gaskiya ba ne mu daina yin shi. Dama na faɗa tun farko na ce za mu fara, Allah ya ba mu ikon kaiwa gaci, kuma ba mu kai ba, abin da muka faɗa ɗan kaɗan Allah ya amfane mu da shi. To kuma gashi ba mu kai gacin ba, sannan kuma ba za mu dawo karatu ba sai nan da wata guda insha Allah. Da fata wanda muka faɗi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sai ba mu iko aiki da shi, wanda muke kuskure Allah shi gafarta mana. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا ودائنا وعاصنا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.